Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu yanzu bidiyo da zan yi zai yi bayani ne akan shi wannan abun da ake ce ma OK card. Wato shi OK card ɗin nan da kuke gani, gaskiyar magana bashi ne. Wasu suna tunanin wai ba bashi ba ne, gaskiya bashi ne. Magana ta gaskiya kenan. To amma bashin idan an baka shi kawai zai riƙa amfani ne akan application ɗinka. Duk sanda za ka yi aiki da shi kawai kan application ɗinka zai amfani. Ba za ka yi amfani da shi ta gurin wani abu ba. Yawwa, za ka yi amfani da shi ne a cikin application ɗin. Wani zai ce zai withdraw, gaskiya bai withdraw kuɗin shi. Ga shi nan suka ce what I can do with OK card. Ga abun da za ka yi nan. Group discount, top up airtime, ga nan deals, ga nan da buy data bundle, water, electricity, ga shi nan dai da internet, Shopana, TV, betting. To shine abun da kawai za ka yi da shi OK card, ba a withdraw ɗin shi. Ni yanzu kun ga kuɗina da suke a OK card ₦15,000 ne, saboda daga nan na yi amfani da wasu, amma bara mu gani in yi repay. Idan na yi repay za ku ga sun koma 15,000 ɗin daidai, saboda na yi amfani da su ne. To amma bara in yi repay ɗin shi ku gani. Ga nan da ka danna repay, ya aka yi ne? Ok, bara mu ga. Network ɗin ne yau yana da matsala gaskiya. Ban san me ke faruwa ba. Amma yawwa, ga nan sun ce total overdraft. Ga shi nan. Ga available balance nan 14,825. Ga abun da na yi aiki da shi nan. To yanzu idan na biya wannan kuɗi na repay, za ku ga sun koma 15 gaba ɗaya a nan. Sai a yi repay nan. Ga nan suka ce outstanding amount, outstanding amount. Ga abun da zan biya nan, bara in yi repay. Yanzu sun ce due in 5 days. Ku diba daidai nan inda wannan abun yake. Kwana 5 da za su zo, ana so a biya wannan bashin kafin lokacin. Ka maido kuɗin su dawo ciki. Za ka ci gaba da amfani da shi. In dai kana biya akai akai za su riƙa ƙara maka. Za su ta ƙara ma kuɗin. Abin da ba su so mutum ya ɗauka ya zamana har an fara ɗora mishi interest. Ya zamana an fara ƙara ma wani abu duk bayan lokaci. Amma za ka riƙa biya akai akai za su baka. Saboda wasu su kawai abin da suke wai sai su ci bashin da nufin ba za su biya ba. To gaskiya duk wanda ya ci wannan bashi ya sani sai ya biya su. Sai dai in rabuwa za ka yi da wayar. Dan wasu suna haka wai sai mutum ya rabu da wayar. Kuma ka ga ka ɗauki alhakin wanda ka saida mawa. Can za ka bar shi da aiki gurin biyan. Nan an sha a kira ni a ce mini an siyo waya da wannan matsalar. A rasa yanda za a yi. A buga nan, a buga nan, da ƙyar ake samu a biya. Gaskiya mutane su ji tsoron Allah tsakani da Allah. Mutanen nan kuɗinsu suka fidda suke yin wannan abu. Bai kamata ba kuma a ce kuna ɗaukar bashin su ba ku biya. Gaskiya a ji tsoron Allah, gaskiyar magana. Alhaki biyu kenan. Can application masu kamfanin PalmPay ka ɗauki alhakinsu, kana da alhaki nasu a kanka. Eh, sannan kuma wanda ya sai wayar ka bar shi da aiki shi ma zai biya. To wallahi a lahira sai kun haɗu da shi, sai ka yi bayani. Yawwa. Ba maganar wani abu, ba wai bashi ba ne na gwamnati, kuɗin kamfani ne. Su ba su san wannan ba. Yawwa, idan ka riga ka ci musu bashi za ka biya su ne gaskiya. Shi wanda ka je ka saida ma waya kuma ya je da matsala, dan waya za ta daina aiki ne, za ta daina WhatsApp, ta daina Facebook, ta daina duk wasu abubuwa masu muhimmanci. Kana shiga za ta kai ka cikin PalmPay. Ka ga wannan wayar ba ta da amfani siyan ta da yayi. Saboda haka wannan shine bayani na gaskiya. Dan Allah mutane ku daina siye kuna saida waya. Waya babu waya ma mai daraja ce ke abun nan. In waya ba ta da wani kuɗi sosai ba ta wannan abun. Dan wata waya in ta 30,000 ce ma ba za ta yi OK card ba. Sai ta kai irin wayar 40,000, 50,000. Ba lalle ka ga wayar 30,000 ba ta yi wannan abun gaskiya. Saboda kai abun da ka yi ka fi ƙarfin wannan kuɗin nawa ne ka biya kawai ka saida waya a haka. Sannan in za ka yi remove ɗin security plugin nan za ka zo. Ga shi nan security plugin. Ga shi nan da ka zo sai ka zo ka cire shi. Idan ka yi danna nan ga request removal nan.
Da ka danna kawai ga submit nan, kana yin submit kawai zai fita, zai cire daga kan wayarka. Yauwa, ni ba cirewa zan yi ba saboda na yi bidiyo inda ake cire shi yana a baya, wanda ke buƙata sai ya duba can ƙasa ya gano shi. Saboda idan duk wanda ke so dai a ƙara mashi kuɗin shi ya riƙa biya a kan lokaci, ba sai lokaci ya ƙure ba. Shine abun da zan sanar da ku, sai anjima.